Yana da awan musulunci, amma kuma yana aikata wani abu wanda malamai suka ce ai musulmin da yake aikata haka ko yake kudurce haka ya fita daga addini, kamar wanda yake dangana Allah ga cewa jiki ne. Ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah ɗaya ne, amma ya dangana jiki ga Allah, ya ce Allah jiki ne. To akwai zantuttuka guda uku game da shi. Zance na farko shine cewa wannan gaba ɗaya ba za a karɓi hadisinsa ba, ko da a haka a zahiri ya sifantu da sofi na adalci. Zance na biyu kuwa a'a, in dai a zahiri ya sifantu da sofi na adalci, ai ba abin da zai hana a karɓi ruwayarsa. Wannan aƙida tasa ba za ta hana a karɓi ruwayarsa ba. Salisu ha, zance na uku, in ka ziban kada hallala, inda ake cewa ba za a karɓi ruwayarsa ba sai inda yake ganin cewa yin ƙarya daidai ne. Wanda yake ganin yin ƙarya daidai ne, wannan ba za a karɓi ruwayarsa ba. Wa gairuhu, wanda yake koma abucin biɗa, amma biɗar bata kai matsayin a ce ya kafirta ba, sai dai a ce fasiki ne shi, kamar irin su mu'tazilawa, hawarijawa, rafirawa da nau'o'insu da ƙungiyoyinsu daban-daban. To yuraddu minhu rafiri, su irin wannan duk wanda yake mai faɗar bakan magana akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sam sam ba za a karɓi ruwayarsa ba. Wanda yake mai faɗar bakar magana a sahabban Annabi, rafirawa kenan, to ba za a karɓi ruwayarsu ba. Haka nan ma kuma wanda yake ba rafiriyin ba ne, amma kuma yana kira zuwa bid'arsa, wanda ya nace akan lalle ya kira mutane zuwa bid'arsa, to shi ma ba za a karɓi ruwayarsa ba. Wanda yake ba su ba, ba rafiri ba, ba kuma mai kira ga bid'arsa ba, to abin da muka yadda da shi ko abin da mafi yawan malamai suka yadda da shi shine a karɓi ruwayarsu, amma fa da sharaɗin ya zamo ba su ruwaito abin da yake ya dace da ra'ayinsu ba. Amma in suka ruwaito abin da ya dace da ra'ayinsu, wannan ba za a karɓa ba. Kamar mu'tazili mai kore sifofin ma'ani ya ruwaito wani hadisi da yake nuna eh ai daman Allah bai sifantu da sifofin nan na ma'ani ba, ko ai sifatul ma'ani ɗin nan hiya zatul lahi, yanda su mu'tazilawa suke ɗauka cewa qurratul lahi hiya zatuhu la shay'un za'idun ala zati. To haka Abu Ishaq Shirazi ya bayyana. Haka Abu Ishaq Shirazi, ɗaya daga cikin manyan malamai a Shafi'awa, ya bayyana. To wanda yake ya tuba, ko kuma Abu Ishaq Juzajani, wanda shi ya riga Shirazin, shi ya yi wafati hijira ta 259. Shi Abu Ishaq Juzajani shine Ibrahim ibn Yaqub ibn Ishaq Sa'adi. To wanda ya tuba daga fasikancinsa, da yana da kudiri wanda ya wato da can yana aikata abin da yake fasikanci wanda ba zai bari a karɓi ruwayarsa ba. To wannan a karɓi ruwayarsa daga baya, bayan ya tuban abin da ya ruwaito sai a karɓa. Wanda ko aka kama yana yin ƙarya a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya sai ya tuba daga yin ƙaryar a hadisin. To Imam Ahmad ibn Hanbali da Sairafi, wanda yana cikin manyan Shafi'awa, shi Sairafi wa fati a watan Rabiul Lahir hijira ta 330, da kuma Humaidi, malamin hadisi babba, Abubakar Abdullahi ibn Zubair ibn Isa Humaidi, wato wanda yake almajirin Imami Shafi'i ne, almajirin Imami Shafi'i ne, malamin Buhari ne. Ko hadisin sama shine farko a Buhari, ko haddasanar Humaidi ko kala kaka sinadin yake sinadin 7,000 ne da wani abu a jiki, wasu kuma duk sun haddace su. Ɗaya na farko ma ya kasa fitowa. Haddasanar Humaidi kala ga yake ina so alan ya haya. Haddasanar Humaidi kala a bara na waye ko Sufiyanu ne ko Ala da sana'a ibn Sa'id amma Ahmad ibn Ibrahim at-Taymi an Alqama qala sami'tu Umar ibn al-Khattab yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ko ine isnadi na farko na Buhari ko na Humaydi din ne wanda shi sunansa Abdullahi ibn Zubairi Humaydi. To bai wafati a Makka hijira ta 219, shi yasa yana cikin manyan malaman Buhari, wanda sanda Buhari ya karɓa wajensa shi Buharin yana yaro ƙwarai, yana sanda ya wafati Buhari yana ɗan shekaru 25 ne kawai, sanda shi mai ya wafati Buhari yana ɗan shekaru 25 ne kawai. To su waɗannan malaman guda uku da aka faɗa, da Imam Ahmad da Sairafi, shi ma dai lakabinsa Abubakar amma sunansa shi Muhammadu, mahaifinsa ne Abdullahi, da shi wannan Humaidi din, duk sun ga cewa ba a karɓa hadisin ba mu'abbada har abada. Suka ce ai wanda duk ya taɓa ƙarya a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya tuba to ba za a karɓa hadisinsa ba har abada. Ba ma wannan ba, sannan suka yi nesa daga dukkan abin da da ya ruwaito. Suka ce kafin ma a kama ya yi ƙarya, duk abin da ya ruwaito a baya ma za a tattara masa kayansa a ajiye masa, ba za a ruwaito ba, ba za a taɓa yadda da shi ba. Amma Imami Nawawi, Yahaya ibn Sharafin Nawawi, wanda an haife shi 631 ya wafati 676, kulla za a bahu bai yadda da duk wannan magana ba. Shi ya ce a'a, ai za a karɓi hadisinsa bayan ya tuba, kuma wanda ya ruwaito kafin a kama ya yi ƙaryar ai za a karɓa, ba za a ce a tattara masa kansa a ajiye masa ba. Amma Jalaluddin Suyudi ya ce abin da wa'yancan manyan malaman nan guda uku da aka faɗa suka gani to ya fi rinjaye, abin da Imam Ahmad da Humaidi da Sairafi suka gani to ya fi rinjaye. Hujjarsa, hujja akan cewa haka din ya fi rinjaye, muwarrahu mun yi dogon bayani a kansa fi sharhina, a sharhin da muka yi wa littafin Nawawi, sharhin da shi Suyudi wa littafin Nawawi wato Taqribu. Shi Nawawi ya yi ihtisarin littafin Ibn Salahi har guda biyu, akwai babba al-Irshad, akwai kuma na biyun shine Taqribu. To shi Taqribin shine Jalaluddin Suyudi masa sharhi Tadribur Rawi, wanda ya zama yana cikin gaggan littattafai na ilmin mustalahul hadisi. Da wuya a ce a yi magana a ilmin mustalahul hadisi a ce ba a yi amfani da wani abu na Tadribin Rawi ba. Allah ya sanya masa albarka. To ya ce dalili akan wannan kaulin mun yi dogon bayani akan sa a wannan sharhin namu. To wato hasilin abin da ya faɗa a cikin Tadribin shine cewa maganar nan ta Nawawi ta saba wato da Nawawi yake wannan magana ta cewa kada a karɓa gaba ɗaya, magana ce wanda yake ta saba da ka'idoji. To Suyudi ya ce wannan ba ingantacce ba ne, don irin wannan akwai kamarsa a cikin shari'a, domin malaman fiqh sun faɗa a babin li'ani cewa wanda ya zina in ya tuba daga zinar ya zamo ya tubansa ta kyautu, to duk da haka dai ba zai koma muhsani ba, ba zai koma muhsani ba. In ji wasu malaman suka ce dan wani ya masa kazab daga baya ba za a ce ai masa haddi ba, ba za a ce ai wa wanda shi kazab din ba a haddi. Hakanan kuma suka ce wasu malaman fiqh suka ce idan da a ce mutum za a yi masa kazab, a sannan wani ya masa kazab cewa ya yi zina, amma ba taɓa kama ya yi zina din ba, sai kuma bayan an masa kazab din, kafin a ce an wa wanda ya masa kazab din haddi aka kama shi ya yi zina, to aka ce ai shi wanda ya masa kazab din ba za a yi masa haddi ba, ba za a yi masa haddi ba, saboda galibi Allah subhanahu wata'ala ya gudanar da wata al'ada cewa baya kunya mutum a farkon mara. Wanda duk aka kama da laifi to galibi ya yi irin wannan laifin a baya. Ba kasafai ake kama mutum a marra ta farko ta aikata laifi ba, a baya ya yi. Abinda malamai suka faɗa kenan, kuma ya ƙara dai bayanai da yawa a kai. To.